Ko ba haka ba? Kuma shi ya yi lokacin da yake manzo Allah wasu aski, shi Muawiya kuma na cikin masu rubuta wahayi. Kuma mulkin da bayan yin manzon Allah ya yi masa shaida a kai cewa zai yi wannan mulki, kuma cewa sun yi samu damuwa da suna duka manzon Allah ya faɗi wannan, duk hadisi ba kawai sun zuwa wannan. To sai ya zo, to sai zama waɗansu mutane na da aƙida na faɗan maganganun da ba su dace ba a kan shi. Sai wani ya ce wane Mu'awiya a gwada shi da wato Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz? Wani ke faɗan wannan, ai wani ke cewa ya ma za a gwada Umar ibn Abdul Aziz da Muawiya? Haka ba shi mai faɗan wannan, wato shi Mu'afaf da Imrana ake gaya wani ne ya faɗi haka cewa wane Muawiya, wane Umar ibn Abdul Aziz da Muawiya. Wato mu gane karatun yawa, shi ne wannan magana fa ba ya aibata Muawiya ba ne, ba a gane ba. Wato ana faɗan adalci irin na Umar ibn Abdul Aziz, sai ce gaskiya ne, har da cewa an samu damuwa a mulkin Muawiya, ai ba a gwada Umar ibn Abdul Aziz da Muawiya ba. Me yasa? Shi sahabi ne, Umar ibn Abdul Aziz ba sahabi bane. To wannan Mu'adh ibn Ibrahim faɗin hakan ma, wai don me za a gwada Umar da Muawiya? Wannan sai fusata shi, sai da ya kama mutumin duka. An gane misali? Kada ka yadda ka ɗauki wani mutum ka gwada shi da wani sahabi, saboda haka Umar ibn Abdul Aziz ba sahabi bane, shi ko sahabi ne. Ai mun karanta kissa jiya lokacin da Abu